Duk ba shara tamkar ban aje mata ba.
Mai gida, ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wanne zan yi ba.
Ƙarya ne, duk lalaci ne, ga wanki na ma baki mun ba. Dubi zanin ma ya koɗe kamar ba bara na sai mata shi ba.
Wai ne kam yawa ya taɓa ka za ka katse sirri a gabana?
Wato tsabar kin rena ni sai kin zunguri takalmina. Saboda mugunta bari waccan har igiyar guga kika ƙyale sai da ta shaƙe wuyan ragona.
Dan Allah mai gida ƙyale ne, akwai wani lissafi a gabana.
Lissafin nan naki na banza, tarayyar yayi da ashana. Rannan ma da ina yin bacci na ji kina zagin bakina.
Ai kai dan in ba bakin ba ban ga mene zan zaga ba. Daga zuwa ka surutu duka watse min kajina.
Ai dama haushin ki nake ji, kin taɓa kushe karin hulana. To ki bani abinci na ni in ci, bana son surutun banza. Yau in ga mai kwatar ki a guna inda kin girka mini gwaza.
Ni tunai ma ba gwaza ce ba, garin ma ba kai ka saya ba.
Amma buhun niƙan ainau ne, ba a cikin ƙwarya kika kai ba. Dan Allah kalli miyan nan baba, kamar an wanke zanin mai goyo. Matan nan wata ran sai in ji kamar in kai ta tasha in sauyo. Ƙarin aure ya kama ni, sai na yi shi a wannan satin.
In ka ga dama ka yi shi yanzu, ai ba za na hana ka kayo ba.
Kai, a ina kika samu kuɗaɗen nan ne, in ce ba sata kika je ba?
Babanmu ne ya aiko man so in yi sana'a, ban nema ba. Dama kai ne niyyar baiwa, amma yanzu ba zan wannan ba.
Yanzu a ce dai mamar Kaltuma kin guji aikin samun lada.
Ai cewa kai za ka yi aure ko da na so ko ban so ba.
Dan Allah ka ji mun wani zance, ku mata ba ku san.